Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a 12 ga watan 4 na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na dare. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da wakilin Channels TV a hanyarsa ta komawa gida. An sace ɗan jaridan ne a hanyar dawowa daga ɗaukar rahoton taron gwamnan jihar Rivers, wanda suka yi garkuwa da shi ɗin. Sun kira wayar matarsa tare da neman maƙudan miliyoyi. Haka zalika an bayyana cewa 'yan bindigan sun nemi miliyoyin naira a matsayin kuɗin fansa, inda aka bayyana cewa 'yan bindigan suna cin karensu babu babbaka, musamman ma a cikin kwanan nan a faɗin Najeriya. Ranar Laraba 10 ga watan Afrilu, Musulmai suka yi sallar Idi saboda ba a ga watan Ramadan ranar Litinin ba. Hakan ya sa gwamnatin Tinubu ta ƙara hutun sallah daga kwana 2 zuwa kwana 3. Bayan haka wasu gwamnoni guda uku sun tsawaita hutun, inda aka bayyana cewa gwamnan jihar Gombe da kuma gwamnan jihar Katsina da wani gwamna guda ɗaya sun tsawaita hutun har zuwa ranar Juma'a. Haka zalika al'umma dama na farin ciki na nuna alhinin murnan wannan ƙaramar sallah, inda suka bayyana farin cikinsu a bainar jama'a tare da yin addu'o'i a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Musamman ma gwamnan Katsina ya yaba al'umman jihar Katsinan baki ɗaya, inda ya bayyana cewa sun gudanar da addu'o'i na musamman ganin cewa Allah ya kawo zaman lafiya a Katsinan da ma Najeriya baki ɗaya, inda ya bayyana cewa Allah ya amshi addu'o'insu yayin da ake samun nasarori akan 'yan bindiga. Wata kotun laifuka ta musamman da ke Ikeja ta bayar da belin Godwin Emefiele. Mai shari'a Rahman ya ce Emefiele zai bayar da naira miliyan 50 kuɗin beli. Haka zalika alƙalin kotun ya kafa tsohon gwamnan CBN ɗin sharuɗa kafin a sake shi, inda ya bayyana cewa dole sai ya cika wannan sharuɗan kafin ya sa iskan 'yanci, kuma an buƙaci ya biya naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fansa. Gwamnan Fubara na jihar Rivers ya ce magoya bayan ministan Abuja Wike na cikin matsala. Ya bayyana matakan yadda shugaban wata ƙaramar hukuma na jihar ya halarci taron gwamnatin jihar. Har yanzu ana takun saƙa tsakanin Fubara da Wike. Haka zalika an bayyana cewa rigimar nasu na ci gaba da ɗaukan zafi, ganin yadda aka gagara sasanta su. Rikicin da ya faro ne tun bayan ɗalewarsa a matsayin gwamnan jihar Rivers ɗin. Haka zalika al'umma dama sun bayyana cewa ya kamata su sasanta tsakanin su, ganin cewa yadda suke siyasan ubangida a faɗin jihar Rivers ɗin da ma kewayenta baki ɗaya. Najeriya ganin cewa sun kamo dukkan wanda suke da hannu a kisan sojoji da aka yi 17 a Okoma. Rahoto ya nuna dakarun soji sun kai samame wani ƙauye inda suka bayyana cewa sun kama aƙalla mutum 10. Rundunar sojin Najeriya ta fito ta yi bayani, ta faɗi irin miyagun makamai da ta ƙwato a hannun wanda ake zargi da kashe sojoji 17 ɗin. Haka zalika an bayyana cewa ana ci gaba da samun nasarori wajen ganin cewa za a zaƙulo su a lunguna da saƙo da suka ƙwaye, ganin cewa bai sha a banza ba. Cristiano Ronaldo da Karim Benzema sun taya mabiyansu da ke Saudiya da faɗin duniya baki ɗaya murnar sallah, inda suka bayyana suka wallafa a shafinsu na Twitter. Haka zalika al'umma dama mabiyan nasu nuna farin ciki ganin yadda suka taya su murnar ƙaramar sallan tare da sa musu albarka da kuma musu fatan nasara a faɗin rayuwarsu. Gwamnatin jihar Jigawa ta sayo kayan abinci naira biliyan 1.1 domin tallafawa ma'aikata. An tsara cewa ma'aikatan za su sayi abincin da arha kuma za su iya karɓar bashi. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Sagir Musa ya yi cikakken bayani kan wannan shiri, inda ya bayyana cewa ma'aikatan gwamnatin an so ne don su wannan kayan abincin. Ya ƙara da cewa za a sauƙaƙa musu, kuma dukkan wanda ba shi da kuɗi za a iya bashi bashi a ringa cirewa a cikin albashinsa. Inda suka bayyana cewa idan gwamnatin jihar Jigawa ta cika alƙawarin yin haka, ta taimake su ganin yadda ake shan wahala a faɗin Najeriya. Rundunar 'yan sanda ta magantu kan harin da 'yan bindiga suka kai wa jami'anta, ta yi silar mutuwar mutum ɗaya, inda aka bayyana cewa sun bazama lunguna da saƙo ganin cewa an tsamo 'yan bindiga a duk inda suke. Haka zalika sun bayyana cewa wanda suka kai wannan mummunan hari ba sha a banza ba, inda suka bayyana cewa dole su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ganin cewa hakan bai ƙara faruwa a nan gaba ba. Babban kotun tarayya ta ɗaure fitaccen ɗan daudin nan Idris wanda aka fi sani da Bobrisky Ɗan daudin zai shafe watanni 6 a gidan gyaran hali ba tare da zaɓin tara ba. A makon jiya ne dai EFCC ta gurfanar da Bobrisky a gaban kotun kan tuhume-tuhume guda shida, inda aka bayyana cewa ana tuhumarsa da wasa da naira a bainar jama'a, inda ya saba dokar Najeriya na 1999, inda aka bayyana cewa al'umma dama sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka yanke masa hukuncin ba tare da bashi zaɓin tara ba, inda aka ƙara cewa Bobrisky zai shafa wata 6 a gidan gyaran hali kuma babu zaɓin tara ko wani saƙo ba. Fitacciyar mawaƙiya 'yar Najeriya Korra Obidi ta gamu da tsautsayi, wata budurwa ce ta watsa mata ruwan batir tare da kai mata hari da wuƙa tana tsaka da gudanar da rawa a Burtaniya, inda aka wallafa bidiyon yadda ibtila'in ya faru, inda ta nemi taimakon al'umma ganin yadda aka watsa mata asir ɗin a fuska. An yi ta da jita-jitar cewa matar tsohon gwamnan Ondo Rotimi Akeredolu ta auri ƙaninsa Betty Akeredolu, kamar yadda aka rawaito ta auri ƙanin nasa bayan tsohon gwamnan ya rasu. Sai dai a wani bincike da aka gudanar an gano babu gaskiya kan labarin, inda aka bayyana cewa kawai wani labarin shaci faɗi ne. Masana dama dai sun bayyana cewa da masu gudanar da bincike wannan labarin kawai ƙanzon kurege ne. Masu naɗin sarki sun zaɓi Oba Okoladu a matsayin sabon sarkin Ibadan. Majalisar ta naɗa sarkin ne ta zaɓi Oba Olawi ne a matsayin sabon sarkin Ibadan ɗin. Naɗin nasa na zuwa ne makonni kaɗan da mutuwar sarkin Ibadan ɗin. Haka zalika an bayyana cewa za a tura sunansa a gaban majalisar dattawan. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya ta naɗa Manu Garba a matsayin kocin Golden Eagles. Garba dai, wanda ya fito daga arewacin Najeriya, ya taɓa lashe kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 17 a shekara ta 2013. A yanzu Garba zai jagoranci shirye-shiryen tawagar na gasar WAFU B da zai gudana a Ghana. Haka zalika an bayyana cewa al'umma dama sun taya murna tare da sanya masa albarka ganin cewa zai iya gudanar da aikin cikin kyakkyawan hali. Gwamnan Abba Kabir na Kano ya magantu kan binciken tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnan ya ce ya kafa kwamitin bincike ne domin tabbatar da gaskiya ba tare da bita da ƙulli ba. Hakan na zuwa ne bayan kafa kwamiti da gwamnan ya yi kan tsohon gwamnan jihar Kano. Haka zalika an bayyana cewa 17 ga wannan watan za a gurfanar da shi a gaban kotu, ganin cewa an tantance da zarge-zargen da ake yi masa, an tabbatar da gaskiyan al'amari. Wasu jagororin APC sun zargi gwamnan Ondo da buga hotunan jam'iyya na bogi. A cewar su ne ana zargin gwamnan ne da duk buga takardun bogi, musamman ma da ake tunanin za a yi zaɓen fidda gwani, inda suka bayyana cewa sun kai shela da kuma ƙaransa a shelkwatan APC ɗin da ke Abuja. Haka zalika sun buƙaci a gudanar da bincike kan al'amarin.